Tamu ba irin tasu ba ce. Yan uwa masu albarka, su ɓuya suke yi su ce ka bugo waya, mu ba ma ɓuya. Mun fito ga mu akan titi. Duk wani almajirin Marwa Mai Tatsini mai ikirarin bin Alkur'ani zalla, ga mu mun zo ya tambaye mu magaya masa. Kuma muna ƙara faɗa, muna ƙara nanatawa, su in sun isa su ce mu je mu tambaye su, mu mun ce ku zo ku tambaye mu dan Allah. Ga mu a gida. Yan uwa masu albarka, mun zo karan farko, mun zo na biyu, mun zo na uku, mun aika takarda, amma dai ya ɓuya. Yan uwa masu albarka, babu shakka kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewar wato akwai buƙata a riƙa warware shubuhohin nasu. Na kan fi mayar da hankali wajen warware shubuhohin nasu. Kafin nan, idan ba ku manta ba, a zuwan mu da muka yi na farko, wannan bawan Allah ya kira ɗan uwa babban malaminmu a Sheikh Abdullahi Abdulwahab, Allah ya ƙara masa lafiya, da wani mummunan suna wanda ya kira shi da sunan wai turjin masallaci. To shi ma dai ga martani zuwa a gare shi, mu ba sharri za mu masa ba, don kiransa da turjin masallaci sharri ne. Aikin turji bai yi kama da na malam ba, amma shi za mu saka masa sunan da ya dace da shi. Duk wanda zai yi adalci zai kirawo shi da wannan sunan. Sunansa wanda ya dace da shi shine Musassakatul Kazzab. Yan uwa masu albarka, wannan shine martani karan farko. Bayan haka, wajen warware shubuhohi, zan yi amfani da wannan dama in ɗauko wata shubuha wadda take a lungu. Na ji har malamai sukan ba su uzuri a ƙarƙashin wannan shubuhar, shi yasa zan yi amfani da wannan dama na fara warware wannan shubuhar tasu. Sukan ce wai ai wa'annan mutane ba cewa suka yi sun ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, a'a, suna cewa ne ba su yadda wa'annan hadisan maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne, wai akan musu uzuri ta wannan hanyar. To za mu duba magani a ƙur'anance, wannan uzuri ne? Idan an je lahira Allah zai karɓi wannan uzurin ko Allah ba zai karɓa ba? Kafin nan, a hankalce, yanzu wanda ya ce bai yadda cewa Alƙur'ani maganar Allah ba ce, shin ya samu uzuri a gurin Allah? Bai samu uzuri a gurin Allah ba. Cewarsa bai yadda ba cewa Alƙur'ani maganar Allah ne, Alƙur'ani saukar da shi aka yi daga Allah, ba zai ba shi uzuri a gaban Allah ba ya tsira nan tashin alƙiyama. To kamar haka wanda ya ce wa'annan maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yadda cewa maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba, shi ma wallahi baya da uzuri. Amma bari mu tambayi Alƙur'ani mu ji, shin irin wa'annan mutane suna da uzuri a gaban Allah ko ba su da uzuri? Arama da yake karanta Alƙur'anin naku mai kyan kuke yi, original mai kyan kuke yi, ba jabon ba, ba jabon kuke yi ba. Na tabbata idan za ka nemi masu ƙyarar mai Alƙur'ani zalla, aramomin su nake magana, aramomin waɗanda suka haddace Alƙur'anin, suka rubuta, sun haddace, sun rubuta, amma wallahi billahi al'azim kaso 90 cikin 100 ba sa furta Alƙur'anin daidai. Yanzu za ku ji Alƙur'ani zai riƙa fita daidai yadda ake karanta Alƙur'ani insha Allah. Arama, Suratul Maliki, takadu tamayyazu min al-ghayz, ina jin aya ta 8 zuwa ta 14, 12 ko ta 11 za ka karanto mu.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Akaramakallahu, ya ishe ka. Wallahi billahi al'azim, na tabbata da yawa za su yi mamakin wannan abu da nake faɗa da yawa, saboda Bahaushe yakan ce wai malam shi ya san malam, mai kuɗi shi ya san mai kuɗi. Ka iya ganin wani yana hawan 'yar motarsa da 'yar rigarsa da ɗan gidansa, sai ka ɗauka mai kuɗi ne, amma da mai kuɗi ya kalle shi sai ya gane wancan ba shi da kuɗi. Ka iya jin wani yana karanta Alƙur'ani, sai ka ɗauka malam ne, amma da ya gitta gaban malam sai malam ya gane wancan ba malam ba ne. To wallahi, kun ji na rantse, wallahi Malam Yahaya Masussuka ba zai iya karanta Alƙur'ani daidai gaban wannan yaron ba. Wallahi ba zai iya ba. Wallahi in ya karanta Alƙur'ani gaban wannan yaron, wallahi sai ya kakkama shi, ba zai iya furta shi daidai ba. Yan uwa masu albarka, wannan aya mai tsarki abin da take magana shine duk lokacin da aka je jefa wani ɓangare na 'yan wuta a cikin wuta, abin da suke faɗa shine ai takarta mai da kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. A duk lokacin da aka zo jefa su, sai masu tsaron gidan wuta su tambaye su, mai wa'azi bai zo muku ba? Ba a yi muku gargaɗi ba? Ƙalu, sai su ce bala, babu shakka masu wa'azi sun zo mana, amma fakazzabna, sai muka ƙaryata su, wa qulna, sai muka ce ma nazzala Allahu min shay'in, Allah bai saukar da komai ba. Abin da yasa na faɗi wannan, wannan daidai yake daga ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wa'annan hadisan ba nasa ba ne. Shin wa'annan da suka faɗi wannan magana cewa Allah bai saukar da komai ba, Allah ya musu uzuri ya ƙyale su? Allah bai ƙyale su ba. Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari, sai suke cewa in antum illa fi dalalin kabir. Wai muminai ba akan komai suke ba sai bata wacce take mai girma. Suke cewa wa qalu law kunna nasma'u, da mun ji, aw na'qilu, mun hankalta ko mun hankalta, ma kunna fi ashabi sa'ir, da mu zamo cikin yan wuta sa'ira ba. Ya kai mai ikirarin Alqur'ani zalla wa'anda kake watsi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sani ba ka da uzuri gaban Allah. Babu shakka idan ka kuskura ka je gaban Allah, addininka ba ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a ciki, babu shakka za ka maimaita irin wannan kalmar wadda waɗannan kafiran suka maimaita, tunda takamarka shine baka yadda cewa waɗannan hadisan na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne. A ƙarshe, babban abin da muka fi mai da hankali a kansa shine, dan babu shakka abin kunya ne a musulmin wannan zamanin, malami ya zo yana wa'azi, wai musulmi ke wa'azi, wai su bi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai malam ne yake wa musulmi wa'azi, wai su yadda da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi wa'annan mutane sun mai da musulunci baya. Yaya za a yi a ce musulmi ne kai baka yadda da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Wannan abin, wannan ba a taɓa wannan yayin ba. Amma dai babu shakka za mu yi ta ƙoƙari iyayenmu, idan mai sa guba bai daina saka guba ba, to mai saka magani bai kamata ya daina saka magani ba. Abin da muka fi buƙata shine muna haɗa ku da girman Allah, masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla, ko malamanku ko mabiyanku, ku zo ku ɗaga hannu ku ce ga wata aya wadda ake karanta mana muka gano cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne. Dan Allah ku taho, ga mu akan titi muke, ba mu ɓuya ba, ba a cikin masallaci muka je muka ɓoye ba, ba a wani gidan talabishin na ƙarya muka ɓoye ba muka ce abu waya. Ga mu a fili akan titi, ga mu a fili akan titi. Mun faɗa kafin mu zo, kun san mun zo na ɗaya, mun zo na biyu, ga shi ne mun zo na uku. Saboda haka muna kira a gare ku, dan Allah, inda gaske kuke yi, dan Allah ku zo ku tambaye mu, dan Allah. Ba za su tambaya ba, mai gidansu ba zai ba su dama su tambaya ba, saboda su ɗin ba su sani ba, amma shi ya san ƙarya yake yi. Wallahi billahi azim ya san ƙarya yake yi. Ya ɗan uwa mai albarka, a dube ka a ce jagoranka a musulunci shine Marwa Mai Tatsine. Kun san waye Mai Tatsine kuwa? Duk da cewa mutumin Dutsen ma ba lalle ya san waye Mai Tatsine ba, musamman mai ƙananan shekaru. Wanda ya fi kowa sanin waye Mai Tatsine shine mutumin Kano. Babu shakka ba ƙaramin abin takaici ba ne a ce Mai Tatsine shine jagoranka a musulunci, mutumin da Muna da hujjoji a zahiri ko a yanzu.